A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu amsa kiran Allah. Lallai babu shakka ayoyin nan ayoyi ne masu shiga a zuciya ƙwarai da gaske ga mai imani, kuma wajibi ne mutum ya yi tunanin cewa a rayuwar shi ya za a yi ya rinka ƙoƙarin aiwatar da waɗannan abubuwa wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake kiransa zuwa gare shi, matuƙar shi mumini ne. Kuma mu sani jama'a, idan mutum ya kasance yana bibiyan umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala domin ya aikata abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana, yana bibiyan su domin ya nisanta daga gare su, to wannan fa shine alamun imani. Imani ba fa shi ba ne kawai ka amsa da ainihin harshen ka ce lallai ka yi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala da manzansa, amma kuma gaba ɗaya a cikin al'amuranka ba a ganin alamun imani. Wannan ba a kiran shi imani. Imani, yan uwa, shine mutum a ga ayyuka a cikin al'amuran shi na rayuwan shi, a cikin iyalin shi, a cikin mu'amalan shi da abokan shi da makwabtan shi da dukkan mutanen da yake rayuwa da su. Wannan shine imani, kuma shine idan mutum ya siffanta da shi za a ce lallai wane mumini ne, mumini wanda yake mai cikakken imani. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. A gurguje, aya ta gaba ita ce aya ta 24 a cikin jerin gwano na kira da Alkur'ani ya yi ma bayin Allah muminai. Ya ayyuhal ladhina amanu idza darabtum fi sabilillah fatabayyanu ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Wannan aya, kamar yadda muka ji ta, yan uwa, aya ce mai tsawo kuma tana da darussa masu yawa masu faɗi, waɗanda wajibi ne mu tsaya a kowane gaba na wannan aya domin mu fito da abubuwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi kira zuwa gare su. Ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fil ardi, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza darabtum fi sabilillahi, kuna masu hali na tafiya na da'a ga Allah ko na jihadi ko na zuwa wata ibada ta musamman, ko kuma kuna masu neman maƙiyanku, fatabayyanu. To idan kun samu kanku a irin wannan yanayi, ku kasance mutane masu bibiyan al'amura a hankali, masu bincike kafin ku yanke hukunci, domin duk lokacin da kuka yi gaggawa a wurin yanke hukunci, to akwai yiwuwan ku yi kuskure. Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina, kada ku ce ga wanda bai miƙa wuya ba ko kuma ga wanda bai muku sallama ba, sallama irin ta addinin musulunci, lasta mu'minan, ku ce mai shi ba musulmi ba ne ko kuma ba mumini ba ne kai tsaye, sakamakon gaggawa da kuka yi. Tabtaguna aradal hayatid dunya, kuna neman wani abu na jin daɗin rayuwar duniya ko kuma kuna neman wata riba ta rayuwar duniya, hakan ya hana ku ku bi a hankali ku yi bincike, sai kuka yanke hukunci cikin gaggawa. Fa inda Allahi maghanimu kathira, to ku sani cewa fa gaba ɗaya ganima da riba tana wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma taskan ganima da riba gaba ɗayansu ko kuma da yawansu suna wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kazalika kuntum min qabl, haka kuka kasance da a baya, famanna Allahu alaikum, Allah Subhanahu wa ta'ala ya muku ni'ima, fatabayyanu, saboda haka ku rinka bincike, ku rinka bin al'amura a hankali. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Allah ya kasance mai ba da labari ne, mai labarta muku abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan aya, kamar yadda muka ji ta, ba za mu fahimce ta yadda ya kamata ba sai mun san menene dalilin saukan wannan aya. Lallai malamai sun yi bayanai daban-daban akan saukan wannan aya, amma ya tabbata cewa ayan nan fa ta sauka ne akan wani hadisa ko kuma kan wani al'amari da ya faru shi kaɗai, wanda yake wannan al'amarin ne ya sa ayan ta sauka, ko kuma sakamakon wani kuskure da wasu daga cikin sahabbai suka yi, wanda kamar yadda muka sani a aƙidan mu na Ahlus sunna ko kuma aƙida ingantacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine kowa yana iya yin kuskure wanda ba annabi ba. Annabawa su ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare su da yin manya-manyan kurakurai.
Amma duk wanda ba su ba, kowa zai iya fadawa cikin kuskure, tun daga kan sahabban manzon Allah har zuwa ƙasa. Babu wanda ya fi ƙarfin ya kuskure, kuma babu wanda ya fi ƙarfin ya aikata ba daidai ba. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zama shi kaɗai shine Gafurur Rahim, saboda bayinsa sun kasance mutane ne masu kuskure. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala yake faɗa a cikin harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lallai da za a ce ku ɗinnan bayina za ku zauna ba za ku taɓa yin kuskure ba, ku nemi gafarata, to da na tafiyar da ku, na kashe ku gaba ɗaya, na kawo wasu bayi wanda za su yi kuskure su nemi gafarata, in gafarta musu. Saboda haka, kamar yadda muka sani, wannan shine aƙida ingantacciya. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake ce ma Miqdad ibn al-Aswad ya kasance cikin wata runduna wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika domin su je su gudanar da wani umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ke da alaka da jihadi ko kuma yake da alaka da da'awa zuwa ga addinin musulunci. Wannan sahabi, a 'yan uwa masu kallon mu, da ya fita domin amsa wannan kira ko kuma domin amsa wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fita suna ƙoƙarin kiyaye duk wata doka ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. A daidai wannan lokacin sai suka haɗu da wasu mutane wanda suke abokan gaba ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike su ne zuwa ga waɗannan mutanen. Kuma kamar yadda muka sani, addinin musulunci ya zo ne domin ya tabbatar da adalci, ya kuma tabbatar da wannan addini ya tabbata a bayan ƙasa. Shi yasa manzon Allah yake cewa umirtu an uqatila nas hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun yadda, sun faɗa da harshen su cewa sun yadda babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Saboda haka wannan sahabi Miqdad bin al-Aswad, da suka tafi wurin waɗannan runduna, sai ya keɓe gefe, ya ga wani mutumi a gefe yana tsaye, sai ya je ya same shi. Wannan mutumin ya kasance yana da ganima, yana da silke na yaƙi da kuɗaɗe da wasu abubuwa daban-daban. Yana samun shi kawai sai wannan sahabi ya buɗe baki yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya ce lallai na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen annabi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun ga kenan a zahiri wannan mutumi ya musulunta, kuma wajibi ne a ƙyale shi. Sai wannan sahabi ya kashe wannan mutumi domin tunanin shi ya faɗa haka ne domin yana neman kariya, amma abin bai kai har zuciyan shi ba. Abin bai kai har zuciyan shi ba. Saboda haka sai ya kashe shi, sai ya ɗauki wannan ganiman gaba ɗaya sai ya dawo da ita. Yana isowa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi ƙwarai da gaske. Wannan aya ta sauka tana cewa idza darabtum fi sabilillah, idan har kun fita wurin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, fatabayyanu, to ku rinka yin bincike, kuna bin abubuwa a hankali, kuna bin abubuwa a sannu a sannu. Wala taqulu liman alqa ilaykum salam, kada ku ce duk wanda bai miƙa wuya ba, domin assalam a nan wurin zai iya ɗaukan ma'anan musulunci, ma'ana duk wanda bai musulunta ba ko ya miƙa wuya, to lasta mu'minan, bai zama mumini ba, saboda bai muku wannan bayani ba a fili, ko kuma ba ku kasance kun san shi da wannan imani ba. A lokacin da ya faɗa muku sai ku ce ba ku yadda ba. Kada ku yi haka, ku natsu ku yi bincike. Ko kuma wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan, kada ku ce duk wanda bai ainihin yi muku sallama ba, domin duk wanda ya ce muku assalamu alaikum ya nuna cewa musulmi ne. Duk wanda kuma bai ce muku assalamu alaikum ba, kawai sai ku far masa, ku yanke hukunci akan shi. Allah Subhanahu wataala ya ce ba haka al'amarin yake ba. Ko da mutum bai muku sallama ba, ku natsu ku yi bincike, zai yiwu mutum ne mumini musulmi amma kuma bai muku sallama ba, ko kuma musulmi ne ba ku san cewa musulmi ba ne, yana zaune a wani wuri wanda yake wuri ne wanda ba zai iya bayyana imaninsa ba, sai ya ɓoye imaninsa sakamakon yanayi da yake ciki, ku kuma ba ku sani ba sai ku yanke hukunci a kan shi. Shi yasa Allah Subhanahu wataala ya ce fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna arada alhayatid dunya, kuna masu neman riban duniya ko kuma wata ganima ta duniya. Fa inda Allahi maghanimu kathira, Ku sani cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala a wurinsa kaɗai akwai da yawa daga cikin ganima, duk wani ganima wanda mutum ke fatan ya samu a aljanna ko wani abu wanda yake kafin aljanna a rayuwa na duniya, to duka wannan yana hannun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce kazalika kuntum min qabl, kuma ba ku tuna fa haka kuke, kun kasance ba mumine ba, kun kasance ba musulmai ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ni'imta muku da rahamansa ya shigar da ku cikin addinin musulunci. Domin shi kanshi wannan sahabi Miqdad ibn al-Aswad ya kasance baƙuraishe, ya kasance yana bautan wanda ba Allah ba, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ni'imta mai da ni'imansa da falalansa ya shigo da shi cikin addinin musulunci, wanda ke nuna cewa shi ma wajibi ne ya bi sauran mutane a hankali. Kuma 'yan uwa masu kallon mu, lallai wannan gaba ce mai mahimmanci da ya kamata mu natsu mu fahimce ta yadda ya kamata. Kazalika kuntum min qabl famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Haka fa kuka kasance a baya. Idan ka ɗauki wannan kalman ita kaɗai ta ishe ka wa'azi a rayuwanka, a kowane irin abu kake aikatawa a cikin rayuwanka. Idan ka tuna cewa fa da ga yanda kake. Domin 'yan uwa kada mu manta gaba ɗaya ni'iman da muke da ita daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da mutum yake da ita da zai iya takama da ita ko ya raina mutane da ita ko kuma ya wani abu wanda bai dace ba, wallahi idan ka tuna cewa daga Allah ce ta farko kenan. Abu na biyu, ka tuna cewa asalinka baka da wannan ni'ima. Domin duk wanda aka haife shi a duniyan nan an haife shi ne bai mallaki komi ba. Daga baya ne aka nemo mai riga da aka sa mai ta farko, daga baya ne aka zo aka yi suna aka tattara mai kaya, daga baya ne duk abubuwan da zai mallaka a duniya daga baya yake samun shi, wanda ke nuna cewa in dai mutum zai kalli asalin shi to bai kamata ya zama mai ɗagawa ba ko kuma mai wulaƙanci ko kuma mai wani yanayi wanda yake abu ne wanda abin zargi. Wannan bai kamata ɗan adam ya yi shi ba. Idan ka tuna cewa ka kasance fa a baya baka da wannan ni'ima, kowane irin abu kake da ita, kowane irin arziki Allah ya maka, na 'ya'ya ne, na kuɗi ne, na lafiya ne, sai ka yi tunani ka tuna cewa fa ka yi lokacin da idan ba a ɗauke ka ba an juya ka to ba za ka iya juyawa ba. In bacci kake yi, in a ainihin najasa ne ya fito daga jikinka ba za ka iya wankewa ba, sai an wanke maka, sai an baka abinci. Duka a wannan lokacin Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ni'imansa ya sanya ko ya wajabta ma wani wanda zai rinka kulawa da kai har lokacin da za ka girma. Saboda haka bayan ka girma, menene naka na ka wulaƙanta mutane bayan ka kasance da a cikin zanin haihuwa? Me naka na ka wulaƙanta mahaifi ko mahaifiya bayan su ne suka yi ta binka a hankali, wanda da kawai ƙyale ka suka yi haka kurin ba su yi ma komai ba ma mutuwa za ka yi. Kai me naka na wulaƙanta ɗan uwanka wanda da kai da shi duka asalin ku ɗaya? Kullukum min Adam wa Adam min turab, kun kasance ba kowa ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Shin bai zo ga ɗan adam ba wani yanayi a rayuwa bai kasance wani abin ambatawa ba? Daga nan wurin kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zo ya halicce ka min ma'in mahin, daga wani wulaƙantaccen ruwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce ka daga wurin. Daga nan kuma ka zo kana nutfa, ka zo ka zama alaƙa, ka zama gudan jini, ka zama har ka zo ka zama ɗan adam. Aka fito da kai cikin jini, cikin wulaƙantaccen yanayi, aka zo aka yi maka wanka, aka yi maka kaza, ka zo ka fara rarrafe, ka fara tashi kana tatata, ka fara tafiya. A daidai wannan lokacin duka da karatunka da abincinka da sauransu ba za ka iya ba kanka komi ba. Asali ma baka san menene maslaha gare ka ba, baka san kuma abin da yake abu ne mai cutarwa gare ka ba. Haka aka yi ta rainanka, haka aka yi ta rainanka har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ka girma. Wasu daga cikin mutane kirinka sun kasance sun zama barayi misali, wasu sun zama masu shaye-shaye, wasu sun zama masu a wasu sun mutu a hanyoyi wanda ba su dace ba. Wasu in ke mace ce ta kasance ba ta da gata, ba ta yi aure ba, ta kasance lalatacciyar mace da sauransu. Sai Allah ya zaɓe ka ko ya zaɓe ki, ya sa ki a wata hanya wanda take ingantacciya, ba tare da wayanka ba, ba tare da sa hannunka ba, ba tare da gudunmuwarka ba. Duka wannan tsari ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya zaɓe ka ya maka shi. Saboda haka sai ka ji tausayin waɗanda suke sun samu kansu cikin halin matsala. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake bayyana ma mutane a koda yaushe asalinsu, domin me? Domin su ji tausayin waɗanda suke cikin wani yanayi. Shine kazalika kuntum min qabl famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Ku rinka bin abubuwa a hankali, ku rinka abin nan. Shi yasa manzon Allah yake cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Yake cewa duk masu jin kai to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai rinka jin kansu. Ku rinka jin kai, kuna jin tausayin waɗanda suke bayan ƙasa, sai shi kuma wanda yake shugaba mai kowa mai komi ya ji tausayinku. Wannan shine abin da wannan aya take kira zuwa gare shi, akan cewa lallai wajibi ne mutane su rinka kallon yadda suke sai su ji tausayin wanda ba su ba. Idan kuma kana takama da addinin Musulunci ne, to babu wanda aka yi shawara da shi wurin fito da shi ƙarƙashin iyaye wanda suke musulmi. Ba ka da bambanci tsakaninka da wanda iyayen shi kafirai ne, an haife shi cikin kafirci, face zaɓi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah bai yi shawara da wani ba a lokacin da ya zaɓan mai iyaye. Allah bai yi shawara da wani ba a lokacin da ya zaɓan mai ƙasan da zai zauna. Allah bai yi shawara da wani ba a lokacin da ya zaɓan mai gari. Wani aka kai shi garin muminai inda zai yi sallah, shi ma ya sallah, da ƙarshe ya mutu ya shiga aljanna. Wani kuma aka kai shi, aka halicce shi a garin kafirai. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tasar da shi a cikin wanda ba su da imani, haka kuma ya mutu, haka zai shiga wutan jahannama sakamakon rashin imaninsa. Saboda haka adalci ne da tausayi da jin kai na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓe ka, ya zaɓan maka iyaye muminai, ya zaɓan maka iyaye masu tarbiyya, ya zaɓan maka gari wanda yake idan ka rayu a ciki ba za ka zama mutumin banza ba. Wasu ba a zaɓan musu irin waɗannan abubuwa ba. Shi yasa idan ka tuna cewa duka wannan ayyuka ba aikinka ba ne, aiki ne na Allah, sai ka yi a hankali. A lokacin kuma da za ka yi hukunci ga mutane, sai ka bi su a hankali, ka yi musu nasiha, ka yi bincike, ka ɗauki matakai da suka dace. Wannan lallai karatu ne mai faɗi wanda ya ishe mu kawai a natsuwa da darasi a rayuwa. Kazalika kuntum min qabl famanna Allahu alaikum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Lallai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kasance mai ba da labari, mai labarta ma mutane abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwanku. Shi ma ita ma wannan gaba ta wannan aya lallai gaba ce wanda take cike da abin tsoro da abin lura, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala a duk lokacin da ya azurta ka da tunanin cewa lallai duk motsin da kake yi, duk wani abu da kake, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sani kuma zai baka labari. To lallai wajibi ne ɗan adam ya ƙara tsoron Allah, ya rinka tunani a koda yaushe ya za a yi amsa wannan kira na Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda a ranar tashin alkiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai bar bakinka ya bayani ba. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. A wannan rana Allah Subhanahu wa Ta'ala zai hana baki yin magana, domin baki abu ne wanda yake ya saba da ƙarya, harshe maƙaryaci ne. A lokacin za a rufe bakin mutum, hannun shi ne zai buɗe, hannun shi zai yi magana ya ce da ni ya yi amfani wurin cutar da wane, da ni ya mari wane, da ni ya sace kuɗin wane, da ni ya je ya yi signing aka fitar da kuɗi na wane, ko kuma aka yi kaza aka yi kaza. Ƙafa ta ce da ni ya tafi gidan giya, da ni ya tafi gida kaza, da ni ya je wuri kaza, da ni ya je ya zalunci wane. Duka waɗannan gaɓoɓi za su yi bayani a ranar tashin alƙiyama. Lallai wajibi ne bayan Allah mu ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu tuna irin waɗannan ayoyi da irin waɗannan kiraye-kiraye da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake mana, domin mu ƙara imani kuma mu ƙara daidaita rayuwarmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya sa mu dace kuma ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.